ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, babban limamin wannan masallaci, a Sheikh Malahi ce mai dala'ilu, sauran mamun masallaci da ladan da sauransu, da 'yan wannan majmu'a ta ƙafila, Qafilatul Mahabba baki ɗaya, أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Farko muna godiya ga shi imam na wannan masallaci da ya ba da dama aka zo wannan masallaci aka kawo wannan ziyara na wannan majmu'a ta Qafilatul Mahabba, wacce take ƙarƙashin jagorancin Prof, wanda shine babban limamin Najeriya, wato babban limamin masallacin da ke Abuja, wato Sheikh Maulana Ahmad Ibrahim Ahmad Maqari. Bayanuka sun gabata na irin yadda wannan majmu'a take. Ba ƙungiya bace ba wacce za a ce tana da kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu. Wato abin nufi, ba ƙungiya bace wacce ake zuwa neman kuɗi da ita ba. A'a, ƙungiya ce wacce take hiddo kuɗi da ajihunta tana kashewa don yaɗa addinin musulunci da taimakon addinin musulunci, kamar yadda bayani ya gabata. Kuma tana zaɓin wani abu wanda take ganin mutane suna da buƙatar a riƙa tattaunawa ko a tunatar da su a kansa, sai ta yi magana a kan shi. Wasu lokuta da suka gabata an yi watanni ana gabatar da maƙaloli akan haƙƙin maƙwabtaka. Wasu lokuta an yi watanni ana gabatar da maƙaloli game da abin da ya shafi wato abin nan haɗin kan musulmi, haka haka dai da sauran ire-irensu. To wannan yanayi da muke ciki ana tattaunawa ne duk sati ko duk sati biyu, masallatai ko zawuyoyin da aka je game da at-ta'awun, taimaka ma juna, saboda bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Shi taimaka ma juna abu ne wanda yake mai kai matuƙar muhimmanci, kuma husaku na taimaka ma juna suna da yawa ƙwarai da gaske a cikin abubuwa guda biyu. Akwai at-ta'awun a cikin abubuwa madiyai, kuma akwai at-ta'awun akwai a cikin abubuwa ma'anawiyai. In an ci abubuwa madiyai, yana iya ɗaukar taimakawa wajen ciyarwa, ko taimakawa wajen shayarwa, ko taimakawa wajen sutura ko wurin zama da sauransu. Shi ne abubuwa madiyai. Akwai ta'awuni, taimaka ma juna wajen abubuwa ma'anawiyai. Ma'anawiyai kamar mutum azzalimi, ka taimake shi wajen hana shi zalunci, ko kuma wanda aka zalunta ka taimake shi wajen ƙwato mashi haƙƙin shi. To su ne abubuwa wa'annan, su kuma su ne ma'anawiyai. To a cikin wa'annan abubuwan guda biyu, madiyai da ma'anawiyai ɗin, suna da yawa abubuwa ƙarƙashin wa'annan guda biyu. Taimako a ta'awun ƙarƙashin wa'annan abubuwan, abubuwa na da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka amma kusan duk inda za a gabatar da irin wannan maƙalai sai ka ga an fi karkata wajen Abin da ya shafi ciyarwa da shayarwa da sauransu. Amma ba nan ɓangaren kaɗai ba ne ba. Saboda haka shi ta'awuni yana da kai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Nassosi suna da yawa na ayoyi da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokaci ba zai ba da dama ba da za a yi ta kawo ayoyi da hadisai, amma kowane mutum ya san cewa taimako abu ne mai kai matuƙar muhimmanci, kamar yadda kuma rashin taimako abu ne wanda ke ba mutum matsala duniyan wa ukhra. Misali, akwai wata rana wani bawan Allah, Annabi Isa alaihi salam, zai yi tafiya, sai wani bawan Allah ya ce yana son su tafiya tare. Shikenan Annabi Isa alaihi salam sai ya samu gurasa guda uku. Da ya samu gurasa guda uku sai ya ce, to wannan gurasa ɗaya ta wuce, wannan gurasa ɗaya ta haka ce, wannan gurasa ɗaya mu riƙe ta, in mun gamu da mai buƙatar neman taimako mu taimaka mashi. Ka gurasa uku kenan. Haka nan kawai aka riƙe ta don in an samu mai neman taimako a taimaka mashi. To suka hau hanya suna tafiya, sun zo wani wuri, Annabi Isa sai ya je yana da buƙatar ya yi qada'ul haja. To ya je inda zai yi qada'ul haja, shi wannan mutumin da suke tafiya tare da Annabi Isa ɗin sai ya canye wannan ɗayan gurasai wadda aka ce an aje ta saboda in an samu mai neman taimako a taimaka mashi. Ya canye tashi, Annabi Isa ya canye tashi, to wannan ɗayar sai ya canye ta. Annabi Isa alaihi salam sai ce, ina wannan gurasa ɗaya? Sai mutumin ya ce shi bai san inda take ba, wa ya ci ta bai san wanda ya ci ba, kuma gashi ya ci. To shi kenan sai suka tafi. Annabi Isa ya ƙyale shi. Sai suka zo wajen wani gulbi inda za su wuce. To gulbin da jirgin ruwa ake wuce shi, kuma ba jirgin ruwa wurin. Annabi Isa alaihi salam ya yi bismillah ya taka ruwa, ya ce mutumin shi ma ya bismillah ya taka. Suka taka ruwa suka ƙetare wannan gulbi suka wuce. To mutumin sai ya riƙa mamaki na irin yanda suka taka ruwa suka yi tafiya kamar suna taka ƙasa suna tafiya. Annabi Isa alaihi salam da ya ga mutumin ya yi mamaki sai ce, to na gama ka da Allah wanda ya bani wannan mu'jizar ta mu taka ruwa mu wuce kamar muna taka ƙasa, ka bayyana mani wane ne wanda ya canye wannan gurasar da muka riƙe don mu taimaka ma mai buƙatar taimako. Yace shi bai san ko wane ne ba, kuma shi ne ba. Shi kenan suka ci gaba da tafiya, suka je suka gamu da wata barewa suka yi farauta. Annabi Isa alaihi salam aka gyara ta, ya ce to idan muka ci ƙasusuwan duk mu tattara su wuri ɗaya. Suka gama ci suka tattara ƙasusuwan wuri ɗaya. Bayan sun gama tattarawa, Annabi Isa alaihi salam ya taɓa ƙasusuwan nan ya raya wannan barewa. Bayan sun gama ci sun ƙoshi ga ta cikin cikinsu, amma kuma Annabi Isa alaihi salam kuma ya raya wannan barewa ta tashi. Wannan mutumin ya ta mamaki. Annabi Isa ya ce, to na gama ka da Allah da ya bani wannan mu'jizar, ka bayyana mani wane ne wanda ya canye wannan gurasa wanda muka riƙe don mu taimaka ma wani mai buƙatar taimako. Ya ce bai san ko wane ne ba. Annabi Isa alaihi salam ya ƙyale shi. Suka tafi, suka je suka tadda wani makaho wanda baya gani, wanda da makamtan ma aka haife shi, mai wahalar warkarwa. Annabi Isa ya warkar mashi da idanun shi, ya buɗe ya zama yana gani lafiya. Mutumin ya mamaki. Annabi Isa ya ce, to ina tambayar ka, na gama ka da Allah da ya bani wannan mu'jiza, wane ne wanda ya sanya wannan gurasa? Yace shi bai sani ba. A'a, shikenan suka je wani wuri, sai Annabi Isa alaihi salam ya ce, to mu rabu ana. To sai da za su rabu din, Annabi Isa alaihi salam sai ya tara tari, ƙaton tari na rairai, ya yi tari uku, manyan tarurruka na rairai. Sai ya dafa su duk suka zama gwalagwalai, suka gaba yanzu mu ce ‘yan duk ko daloli, yau dalas, manyan tarurruka guda uku. Annabi Isa alaihi salam ya ce, ɗaya nawa ne, ɗaya naka ne, to ɗayan sai bai ce komai ba.
Sai mutumin da kanshi sai ya ce, to wannan ɗayan fa nawa ne ne? Annabi Isa alaihi salam sai ya ce wannan ɗayan na wanda ya canya gurasa ne, wanda ya canya ɗaya gurasan nan, wannan ɗayan nashi ne. Nan take sai ya ce, ah, to nawa ne kenan? Nawa ne? An mai rijiya ya faɗa. Ya ce, ai ni na sanya gurasa. Ya ce, kai ne ka sanya gurasa? Ka ji don Allah an gama shi da Allah sau uku. Bai don Allah ba. Ya yi da ba shi. Shi kenan. Annabi Isa alaihi salam ya ce, to saboda niyyar, tunda na ga buƙatar taimako kake yi, kana da buƙatar kuɗi, na taimaka maka. Ka canye wannan gurasa da muka aje don taimako, ba komai, na taimaka ma. Kuma wannan gwalagwalai dollars ɗin nan misali, kashi ukun nan duka na ban maka. Annabi Isa alaihi salam sai suka rabu. Suka rabu a nan. To bayan Annabi Isa ya je ya dawo, sai zo ya tadda mutumin gashi nan matacce. Ga wannan tari uku na wa'annan kuɗaɗe ga su nan, kuma ga wani mutum uku gefe su ma su duk sun mutu. Ashe bayan sun rabu da Annabi Isa alaihi salam da wannan mutumin, sai ‘yan fashi suka zo, suka ce wannan mutumin mu kashe shi kawai don mu kwashi wa'annan kuɗin. Suka kashe shi. Kaga su uku ne, kowa tari ɗaya ne kenan ko? To, sai daga cikinsu suka ce, to kun ga mun ji yunwa, ya kamata wani daga cikinmu ya taimake mu, ya je ya nemo mana abinci mu ci, da mu ji daɗin kwasar wa'annan kuɗi. Wannan kisar ko kuma wannan hikayar tana nuna mana cewa duk inda mutum yake, duk inda ɗan adam yake, ko kuma duk inda wani makhluki yake, yana da buƙatar at-ta'awun, yana da buƙatar taimako. Daga cikin su sai suka ce wani ya je ya nemo masa abinci. To ya tafi wajen neman abinci, su mutum biyun da aka bari wajen kuɗin sai suka ce ya kamata a ce mu biyu kaɗai muke da wa'annan kuɗin. Shaiɗan ya shigo. Kamata ya da ya dawo mu kashe shi, kawai ya kasance mu biyu kaɗai za mu raba wa'annan kuɗi. Suka raba akan haka, suka yanke wannan shawara. To shi kuma can da ya tafi wajen neman abinci, sai ya shawara na cewa ya kamata a ce ni kaɗai nake da wa'annan kuɗin. Bari idan na sai abincin in sa guba, da na kawo masu suka ci su mutu, ya kasance ni kaɗai ke da kuɗin. Yau shi kuma can yawan da shawara, su kuma sun shawara su ma su kashe shi. To shi kenan yana dawowa kawai sai suka falmashi da bugu, suka yi ta bugu, suka kashe shi. Kaga suna ganin su ke da kuɗi su biyu, ga abinci ya sa guba. Kawai suka kama cin abinci, suka ci abinci suka ƙoshi, suna gama cin abinci kuma guba sai ta fara aiki. Nan take duk suka mutu. Kaga dukiyar nan, shi wannan wanda Annabi Isa alaihi salam ya bashi ya mutu, sun kashe shi. Su kuma su uku ga su nan duka matacci. To kaga wannan kisar tana da darussa da yawa, amma daga cikin darussar ta akwai wannan at-ta'awun din. Kasantuwar duk inda mutum yake yana da buƙatar taimako. Kuma yana daga cikin fa'idar taimakawa, kamar yadda nasosin Alkur'ani da yawa suka bayyana da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da ya riƙa taimakawa, yake taimako, to lalle wannan taimakon zai zama shi amfani na duniya haka na lahira. Misali, wata rana annabi a zamanin Banu Isra'ila, ana cewa lokacin Annabi Musa alaihi salam ne, wani wuri kuma ana cewa kawai wani annabi ne a lokacin. To akwai wani mutum dama su mu al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam mu ne kadai muke da in mutum yana da buƙata ya roki Allah subhanahu wataala ya biya mishi. Su ko sai mutum ya roki malamin unguwarsu ko kuma annabin zamaninsu, shi zai roƙan mashi Allah ya biya mashi buƙata. Saboda haka wannan bawan Allah sai ya sa annabin wannan lokacin, in mun ɗauka Annabi Musa ne, in ma dai wani annabin ne, ya sa a roƙan mashi Allah, Allah ya wadata shi, ya ba shi arziki. Annabi Musa alaihi salam ko kuma annabin wannan lokacin sai ya roƙi Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an karɓa, amma ya zaɓi ɗayan abubuwa guda biyu. Za a raba rayuwar shi biyu. Rabi zai yi ta cikin wadata, Rabi zai yi ta cikin talauci, kamar yadda ya roƙi a yaye mai talauci, to ba duka za a yaye mashi bai zaɓi ko farkon rayuwarsa daga yanzu a wadata shi, a raba shi da talauci, amma in an je rabi a talautar da shi ya ƙare rayuwarsa da talauci. Ya zaɓi ɗaya. To kowane dai yana da daɗi. Farkon rayuwa yana da kyau a ce mutum cikin wadata yake, haka ma ƙarshen. Ƙarshe dai sai ce a ba shi dama ya shawara. Aka ba shi dama sai shawara da matar shi, sai ta ce ni shawarar da zan ba ka zaɓi a wadata ka farkon rayuwarka, idan an je rabi a talautar da kai ka ƙare cikin talauci ɗin. Sai ce kai, ai kuma talauci bayan wadata baya da daɗi, wani ma sai ya haukace. Ta ce kai dai ka zaɓi wannan. Ya ce to na zaɓa. Ya ce ya zaɓi haka. Aka wadata shi, komi wadata lafiya nan, komi abubuwa na tafiya yadda yake so, ga kuɗi, ga dukiyoyi, ga menene, ga menene. Sai ce to tunda ka karɓi shawara ta ta farko, ka karɓi shawara ta ta biyu. Shawara ta ta biyu shine duk abin da kai ma kanka, to ka samu wani mai neman taimako, mai buƙatar irin wannan abin ka yi mashi. Sai ya ce to na karɓi wannan shawara. To sai ya zama haka, duk abin da ya makan shi, in ɗinki ya makan shi, sai ya yi ya samu wani mai buƙatar neman taimako ya taimaka mashi. In buhun masara ya saya, sai ya sai ma wani. In buhun shinkafa ya saya, sai ya komi ya makan shi. Hatta da mota, in mota ya saya, sai ya sai ma wani mabuƙaci mai neman taimako ya taimaka mashi. Haka ya ta yi. To sanda rabin rayuwa ta zo, kuga lokaci ya yi da zai talauce ko ya ƙara rayuwar shi da talauci. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ma annabin lokacin cewa wancan abun an canza shi, na cewa rabin rayuwar shi zai cikin wadata, rabi ya ƙare cikin talauci, an canza. Yanzu baki ɗayan rayuwarsa zai ƙare ta cikin wadata da arziki. Me yasa? Wannan taimakon da yake yi ma al'umma, duk abin da ya yi ma kanshi ya yi ma wani. Saboda kun ga ashe taimako, taimaka ma juna abu ne mai kai matuƙar muhimmanci a duniya da lahira. Wata rana, rinka ina duba lokaci ko? Wani mutum ya zo a zamanin wani annabi, shi ma ya zo neman taimako, sai aka ƙi taimaka mashi. Ya shiga nan ya nema a hana mashi, ya je nan ya nema a hana mashi. Ƙarshe sai dai mutuwa ne saboda yunwa. Abin da ke ta faruwa yanzu kenan fa, mutane da yawa suna mutuwa saboda yunwa, ana ta mutuwa saboda yunwa. Da ya mutu sai Allah ya aiko ma annabin wannan lokacin cewa yau cikin Banu Isra'ila ne su zaɓi ɗayan abubuwa guda uku za a yi masu. Saboda ni, saboda wani bawan Allah ya zo mai neman taimako sun ƙi taimaka mashi har ya mutu. Su zaɓi ko dai a jarauce su da bala'in yaƙi, yaƙi shi ta fama da yaƙi, ko kuma su zaɓi a jarabce su da alloba su yi ta mutuwa, ko kuma su zaɓi a jarabce su da yunwa. Su zaɓi ɗayan abubuwa guda uku, saboda mai neman taimako ya zo ya nema sun ƙi taimaka mashi. Kaga ashe rashin taimakawa ga mai neman taimako, in dai akwai abin da za a taimaka mashi, musiba ne. Sai suka ce bari su zaɓi yunwa. Sai suka zaɓi yunwa. To kuma yunwa bala'i ce. Waqshad da sa'isa min ju'in wa min shiba'i fa rubba makhmasatin sharrun min at-tukhan. To da suka zaɓi yunwa sai aka ce to an ba su tazara na shekara 7. To shekarar farko suka yi ta tara abinci, suka yi ta tara abinci, suka yi ta tara abinci. Shekara ta biyu suka riƙa cin abin da suke nemowa, shi abin da suka tara na wannan shekarar ba su taɓa shi, abin da suke nema a wannan shekarar shi suke ci. Shekara ta biyu ta zo ta ƙare, sai ya kasance shekara ta uku da ta shigo ba a sa yau sai suka riƙa cin wannan abincin da suka aje shekara ta uku. Shekara ta huɗu sun canye shi, sai suka riƙa neman abinci ba a samu abinci sai wajen masu kuɗi. Da wannan shekarar ta ƙare, shekara ta biyar ta shigo sai ya kasance ba a samu abinci sai wajen mutanen wa muƙarraban sarki. Shekara ta ƙare, shekara ta shida ta shigo ya kasance ba a samu abinci wajen kowa sai wajen sarkin gari. To wannan shekarar ta ƙare, abinci ya ƙare wajen sarki, to an fara yunwa.
Shekara ta 7 kenan. Sai suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa. To sai wata ƙasa da suka ji labari suka ce ya kamata mu taimaka musu, ya kamata mu taimaka mu kai masu abinci. Sai suka yi lodin kayan abinci bisa raƙumma da sauran abubuwan ɗaukar kaya, suka narko abinci mai yawa suka zo suka kawo. To sanda suka zo duk an malmace, duk mutane sun mutu. Rashin wancan taimakon shi ya jawo masu rashin wannan taimakon. To amma sai aka yi sa'a, shi sarkin garin kafin ya mutu ya samu takarda da biro, ya rubuta cewa oh, ashe abinci yana da muhimmanci. Yanzu gashi saboda rashin abinci za ni mutu, gani da kuɗi, gani da mulki, gani da kaza da kaza da kaza, amma saboda ba abinci ga zan mutu, da zan samu wanda zai bani abincin da zan ci ko da ci ɗaya ne, da na bashi duk dukiyata da mulkina. Ya rubuta a takarda, ya riƙe a hannunsa, shi ma dai ya faɗi ya mutu. To sanda masu kai taimakon da suka je ƙasar, sai suka yi ta zidda abincin, to wanda za a ba abinci babu su mutu. Sai suka yi ta aje abinci suna ta ɗiban dukiya suna azawa bisa raƙuma. Suka yi ta ɗiban dukiya, sai su aje abinci su ɗibi dukiya. To wani mutum ɗaya ya ce kai, ya kamata mu bincike mu ga wani ke dalilin wannan abu. Da ya je yana bincike, ya shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita, har Allah ya kai shi ya je fadar sarki, ga sarki ya mutu, ga takarda a hannunsa, sai ya karanta takarda. Sai ga sarki na cewa oh, yanzu ashe abinci ya yi kuɗi muhimmanci, ya yi mulki muhimmanci, gani da kuɗi, gani da mulki, gani da sarauta da kaza da kaza, amma za ni mutu saboda rashin abinci. To shi wannan bawan Allah da ya ga wannan takardar sai ya ce to tunda dai abinci ya yi kuɗi muhimmanci, bai kamata in aje abinci na ba in ɗibi kuɗi kamar yadda sauran abokan tafiyar shi suke yi. Sai ya ce shi bari abin da suka aje na abinci shi ya ƙara ɗiba ma, ya ƙara azama raƙuman shi. To haka yayi, suka tafi bisa hanya suna tafiya suka fara jin yunwa. Sai suka ce wane kai hake da abinci, mu kawo kuɗi gare mu, saboda haka mu taimaka, ka taimaka ma mu ka riƙa ba mu abinci. Ya ce a ai kowa ya riƙe nashi, ni ya riƙe abinci na, ku ku riƙe kuɗin ku. Sai suka yi haƙuri da ana tafiya, ana tafiya, tafiya ta tafi, yunwa dai ta ƙaru. Suka ce wane ƙaho mu mutu, kaga yunwa ta kai mu inda ta kai mu, ya kamata ka taimaka mu da abincin nan. Ƙarshe dai har ta kai dai ciniki ya kai ciniki, suka kai suna cewa ya ba su abinci, duk dukiyar za su ba shi in an je gida. Ya ce a to ka riƙa ba mu abinci da dukiyar da raƙuman duka za mu baka in an je gida. Ya ce a to ka riƙa ba mu abinci, ka taimaka mana da dukiyar da raƙuman da mu kama in mun koma gida mun zama bayinka, ka riƙa ba mu abinci. Ya ce to yanzu na yadda. To ya ta ba su abinci. Da aka je gida sai ya ce duk ku ta hina in taku, amma dukiyar duk aka yi mana ita gidana. Aka je aka juye mashi. To wannan kissar tana ƙunshe da darussa ita ma da yawa, amma daga cikin darussan akwai nuna mana muhimmancin taimakawa. Saboda haka ‘yan uwa, mu riƙa taimaka ma juna, kuma taimaka ma juna ɗin nan kamar yadda na faɗa yana da ɓangarori da yawa. Hatta da in ba ka iya ɗaukar kuɗi ka ba mutum, hatta da ko da neman rance ne, ko da neman rance mutum ya zo ka taimaka mashi, shi ma taimako ne. Don a hadisi ma ya tabbata cewa rance bi 17, in ka ba mutum rance za a baka hasana 17, amma sadaka in ka ba shi sadaka, sadaka fi sabilillah, hasana 10 za a baka, amma rance 17. Saboda haka ko da ɓangaren rance ne, a ainihin mutum ya zo ya nemi taimako, a taimaka mashi. Annabi alaihi salatu wasalam ya tambayi Jibril ya ce waya haka? Ya ce to ai sadaka yana yiwa wanda zaka ba kila ma ya hika buƙata, ya hika wadata. Ya in ta sadaka ce, yana yiwa wanda zaka ba sadakar kila ya hika wadata. Amma shi ko in har ta kai mutum ya zo neman rance, to matsuwar ta kai inda ta kai. To saboda haka ƴan uwa mu taimaka ma junanmu, kuma taimakon nan taimaka ma juna kamar yadda na faɗa yana da ɓangarori, kuma ba sai wani abu mai yawa ba, ko da kaɗan ne, wani bi ma kaɗan ɗin sai ga ya yi tafiya, kaɗan ɗin ma wani bi ya fi tafiya. Kamar yadda nika sha jin ana faɗa, kamar yadda na ji Farof ne ya taɓa faɗa cewa idan mutum aka ce ana buƙatar neman taimako, sai mutum ya riƙa hangen masu miliyoyin kuɗi.
To ba haka ba ne ba. Kai da ke da ₦1000, kai ma za ka iya yin mu'awana, za ka iya taimakon wani. Yau kaga yana iya ba da 100, wanda ke da 100 shi ma yana iya taimakawa, yana iya ba da 10 ko 5 ma, akwai mai buƙatar 5 ko 10. Dan in aka ce sai mai kuɗi kaza shi zai taimaka, to shi ma wannan mai kuɗin kazan shi ma zai iya hango wani wanda ya fi shi, sai ya ga sai shi. Saboda haka kowa dai so ake ƙoƙari ya zama ya ɗabbaka bin wannan umarni da Allah ta'ala ya ce ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu da yin ta'awuni din. Kuma shi wannan ta'awuni din yana tasiri wajen ɓangarori da yawa. Daga ciki akwai shi taimaka ma juna yana ƙara sa soyayya tsakanin ‘yan uwa musulmi. Duk jama'ar da ke taimaka ma junansu, to ana ƙara samun soyayya. Kuma taimaka ma juna yana rage saɓon Allah bisa ƙasa, domin yana hana sata, yana hana sauran miyagun abubuwa. Don da yawan mutane akwai matan da wal iyaz billah suke zuwa suna lalata saboda rishi, saboda ba su samu wanda za su taimaka musu ba da abinci, kila sai mace ta je ta ba da kanta don a bata abin da za ta ci. Akwai mutumin da yake zuwa ya yi sata da mutuncin shi da darajar shi da kimar shi don baya da. Saboda haka kaga ashe taimaka ma juna yana rage saɓon Allah bisa bayan ƙasa. Taimaka ma juna dai yana da fa'idodi suna da yawa, saboda lokacin da aka ba da ya abin nan ya kawo ƙarshe. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu da yin taimaka ma juna ɗin nan, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ma shi Prof wanda ya assasa wannan mujtama, ya saka mashi da alkhairi, ya ƙara lafiya, ya ja kwanuka. Kuma muna ƙara godiya dai ga Imam da ya ba da dama wannan majmu'a ta zo ta kawo ziyara a wannan masallaci ta gabatar da lacca. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye mana halin da muke cikin ƙasar nan na tsada da talauci da kashe juna da satar juna da ake ta yi da sauransu. Bijaahi sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallam. Bisirri Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq, al-khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Akram. Amin.
Wannan makala daga bakin Imam Umar, Allah ya saka masa da alheri. Alhamdulillah, kamar yadda yake a tsare, bayan shi Imam ya gabatar da muhadara, to za a yi ta'aliki. Ɗaya daga cikin matasa, kamar yadda ita wannan mu'assasa ta saba yi, ɗaya daga cikin matasa akan same su kamar umarni ne saboda ‘yan uwa ne almajirai, saboda ta yaya za a kawwana su su zamo nan gaba watakila jagorancin hannunsu zai kasance. To dalilin wannan ne ake neman ɗaya daga cikin matasan ita wannan tafiya su yi ta'aliki daga ciki. To yanzu insha Allahu wanda zai gabatar mamu ta'aliki shine Asadi Malam Amin, shi zai gabatar mamu ta'aliki a taƙaice insha Allahu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ‘Yan uwa da ke wannan masallaci, jagorori da shehunnai, musamman shi a Sheikh Saidi Malam Alolo Mai Dala'ilu, wanda yake Imam na wannan masallaci, jagora na wannan yanki, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan tarba da aka yi ma wannan majmu'a ta Qafilatul Mahabba. Malam ya yi maganganu ƙwarai akan taimako. Akwai wata latifa da ya kamata mu duba ƙwarai a cikin maganarsa akan taimako, taimako, taimako. Wato shi taimakon nan ba abin da malam ke ta bayani a karatu ƙwarai, al'umma sun ji karatu sosai, To amma ya za a yi mu aikata aikace? Ita Qafilatul Mahabba duka ayyukanta aiki ne aikace, ba a karatu zalla ba. Alhamdulillahi, a Qafilatul Mahabba ziyarorin da take kaiwa masallatai da yawa, tana kai ziyarori kuma ana gabatar da maudu'ai kala-kala. Kuma yana daga cikin maudu'in da aka gabatar na wannan masallaci taimakekeniya tsakanin al'umma musulmi. Kuma lallai wannan majmu'a ta Qafilatul Mahabba ta tabbatar da cewar za ta gudanar da taimakon aikace a wannan masallaci, kasantuwar al'umma suna cikin hali na buƙatan a taimake su da ɗan abin sayan abinci ko abin sayan buƙatar rayuwa da sauransu. Wannan majmu'a na matasa suka yi tunanin in sun zo wannan masallaci za su fitar da wani abu a jikinsu wanda bai da yawa bakin gwargwado, domin tabbatar da taimaka ma wani bawan Allah a wannan masallaci, don saboda aiki shine burin Qafilatul Mahabba, da kuma yaɗa soyayya tsakanin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin al'umma, tsakanin mujtama baki ɗaya, ba kuma abin da ya shafi iya ɗariƙa kaɗai ba. A duk wani wanda ke cewa la ilaha illallah musulmi, Qafilatul Mahabba tana da fahimta tare da shi, za ta yi masa uzuri akan fahimtarsa, za kuma ta ɗora tarayya da shi akan kalmar la ilaha illallah da ta haɗa. Alhamdulillahi, a wannan taimako da aka gabatar ya samu tsari ne daga shi shugaban masallacin nan baki da shi Malam Alolo, wanda daman an tsara cewa in an zo karatu masallacin insha Allah za a kwatanta aiki na taimakon wani, saboda hadisin manzo Allah sallallahu da ke cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni al-ahihi. Allah subhanahu wataala yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan nan ya kasance yana taimakon dan uwansa. Taimakon nan kamar yadda malam ya faɗa, in ma na shawara ne, in ma na magana mai daɗi ne, in ma na ba da tarbiyya ne ga wanda ake ganin zai ɓace. So taimako ya kasu kaso daban-daban a cikin al'umma, musamman irin wannan lokacin da ake ciki na halin a kunci da tsanani da tsadar rayuwa. Idan akwai ɗan kasuwa kusa da kai, kake ganin cewa kasuwansa na ja baya, ka taimake shi da shawara mana. Ya za a yi ka ba shi shawarar da kasuwanci za ta matsa gaba, kasancewa halin tsadar rayuwa da ake ciki? Idan akwai mai karatu ɗan boko a kusa da kai, ya za ka ba shi shawara karatun shi ya matsa daga inda yake? Wannan karatun ya zai amfani rayuwarsa? In aiki yake nema, ya za a yi ka ba shi shawarwarin da zai samu nasara cikin wannan samun aikin da yake nema a matsayin shi na musulmi? Da nuna kyawawan ɗabi'u tsakanin wanda ke musulmi ma da wanda ba musulmi ba. Wannan wasu abubuwa ne wanda ya kamata musulmai su tsaya su kalla, ba wai mu mai da masallatanmu wurin zuwa kawai mu faɗi matsalolin wasu al'umma musulmi namu ba. A ya za a yi masallatanmu su koma wani wuri na koyon ilimi, wani wuri na koyon kasuwanci, wani wuri na koyon fasaha, wani wuri na zaburar da matasa akan dogaro da kawunansu. So wannan shine abin da ake kira hakikanin taimako. Allah subhanahu wataala ya yi mana jagoranci a cikin dukkan al'amuranmu, ya kuma tabbatar da mu a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake mana ayyukanmu da yi dan Allah da yi kuma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu mai da abun magana wurin shi Imam, insha Allah Malam Alolo mai Dala'il, domin ya mana jawabin godiya a kan wannan muhadara da aka gabatar. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ta'ala ya saka muku da dukkan alkhairi. Waɗanda suka zo tun daga shi Imam Shaka Umar da ya zo yi mamu wannan ainihin gwalagwale, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ta'ala ya biya ka da ku baki ɗaya da kuka kawo ku wannan ziyara, don ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ta'ala ya biya ku. Kuma shi ciyarwa duk duniya babu abin da za ka yi samun lada kai tsaye irin ka ciyar da ɗan uwanka musulmi, ka ciyar da anta wanda take mai jin yunwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kam luqmatin Tahawi ala fammi ja'i'i khairu min ibna'i alfu jami'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka ciyar da loma ɗaya ta faɗa cikin cikin wanda ke jin yunwa, shi ne ka gina jami'u, ba masu jido da irin wannan wanda ake amsa sallah jami'u inda ake ainihin juma'a. To ka ciyar da mai jin yunwa ɗaya, to ya fi ka gina masjidi ko jami'u inda na rasu ya hadisi a cikin Sahih Bukhari.
An kula da lokacin
To Allah ta'ala ya saka muku.
Alkhairi. Mutane ina son su lura su abin da suke shiryawa gwadawa da abin da suke karanta mu, suna son a ɗauka a ci gaba da yin haka. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya ba mu ikon taimaka wa wanda bai da shi. Idan kana taimakon wanda baka da shi, kai ma Allah zai taimake ka. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya mai da kowa gidansa lafiya, ya taimake mu. Kuma wannan abu da aka zo aka barakar da mu, da mu da masu ikon, kowa ya kama ya tai albarka sai da na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ₦100 ke gare ka, to ka ƙoƙari ko ₦10 ka ba da. Kar ka ce ai kai ba ka yi ta 200 za ka yi. Tukurin mutum ko ka ba da yanzu sai da na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Kamar yadda shi ya ce, idan ka ce sai mai kuɗi zai ba da, an zo ana neman taimako, ka ce ai ga suna ake da su kasuwa ne suke da kuɗi. To kai in ba ka ba da, shi yana shi ma yana ganin kila akwai wani wanda ya yi shi.
Gaskiya ne.
A'a, kai ka fara hiddawa kaɗan ɗin ka ba da, sai ka zaburar da mutane. Shi ma wancan sai ba da, shi ma wancan sai ba da, shi ma wancan sai ba da. To a taƙaice ita wannan ainihin tafiya tana tafiya da taimakekeniya, taimaki juna.
Gaskiya.
Kuma lalle ne Allah zai shiga cikin lamarin, tunda al'amarin na Allah ne. Allah zai taimaki al'amarin baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Gaskiya ne. Amin.
Allah ka mai da gida kowa gida lafiya.
Amin.
Sun yi bayanin cewa idan sun zo za su ainihin a samu wani mutum guda wanda yake mabukaci, shi da ma haka shi profesa ainihin a Shek Makare ya bayani, ko wani wanda bai da abinci ko rashin lafiya, a samu a taimake shi ko kaka kar ku ga abu turin ko kaka ai ba ki abin zai yi ya wuce. To su yanzu ga shi ma Aminu suka taso, sai an gama wanda za a ɗauke neman taimako. Na ga wane ne wanda ya neman taimako, na ce to muna da wani bawan Allah wanda shi wannan watan na gaba zai aurar da ainihin da ya shi yana neman taimako. Zai ce a ai abin da ya kankare da ce a shi abin ko kaka ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne.
To gashi sai ka zo ka gabatar da shi, ka gabatar. Ubangiji Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.